Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. ‘Yan cikin wannan gida, muna muku barka da wannan lokaci, muna muku barka da safiya. Da fatan kowa ya tashi lafiya, alkhairin da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور العلم. اللهم أفتنا وفضلك وأسر علينا خزائن رحمتك. ورب زدني علما وعقلا وفهما على قراءة كتابك الكريم وكلامك بالحق رب العرش العظيم. ‘Yan uwa, mun zo muku da wani sabon sirri mai albarka wanda insha Allahu don tunda ana yawan tambayar mu akan wato sirrika dai haka da dama, to insha Allahu in dai ba mu kawo shi nan ba, to in Allah ya so da shi sa muke ajiye number mu. Dukkanin wato mutum yana da wata wato buƙata zai iya tambayar mu, sai insha Allahu mu kuma za mu yi ƙoƙari in Allah ya so ya yarda mu sanar da shi da abin da Allah ya sanar da mu in Allah ya so ya yarda. Eh, insha Allahu. Wannan sirri ne dai akan na wato shari'a. Eh, insha Allahu in dai kuna shari'a da waɗansu, to insha Allahu kamar kuma wato ma'ana ku ne da gaskiya, to kuma kamar su wancan nan sun fi ku ƙarfi ko suna da hali ko kuma dai abin da ya kama da haka, ko kuma suna ɗaurin gindi, to insha Allahu za a yi wannan in Allah ya so ya yarda. Wannan sirri dai wato na rufin baki ne. In dai ana shari'a da kai, to in Allah ya so ya yarda, in dai aka sa sunansu da su yi sunan wanda ake shari'ar da shi, to insha Allahu za a kashe wannan shari'a har abada da yardar Ubangiji in Allah ya so ya yarda. Eh, wannan kuma ga yanda kuka ga an yi wannan rubutun haka, wannan abun an buɗe shi ga nan, to haka za a yi rubutun. Eh, in aka yi shi za a sa dukkanin sunayensu a ciki in Allah ya so ya yarda. Wannan fa in aka yi shari'a ta mutu kenan har abada da yardar Ubangiji in Allah ya so ya yarda. Ta mutu shari'ar in dai aka yi wannan lamarin. Sai a je a samu shuri. Eh, in aka samu shuri, shuri mai rai, eh, ba kuma mara rai ba, mai rai da ake samu. Eh, to insha Allahu in aka samu shuri mai rai, sai a je a yi laya a baƙar takarda. In aka yi laya a baƙar takarda, eh, sai a je a cusa shi a cikin shurin nan. Sai a ɗan lulluɓe shi, ma'ana sai a ɗan ciro ƙasar shurin, sai a ɗan cusa shi a lulluɓe gaba ɗaya. To insha Allahu da yardar Ubangiji in dai aka yi wannan, in Allah ya so ya yarda, shari'a ta mutu har abada da yardar Ubangiji. Amma ya zamanto dai an yi ta ne akan gaskiya, ba wai ko don ba ka da gaskiya. In dai kana da gaskiya, to da yardar Ubangiji in dai ka wannan sirri, to in Allah ya so ya yarda ba wani abun da zai faru in Allah ya so ya yarda. Amma in ba ka da gaskiya, gaskiyar lamari ba mu yarda ka yi wannan sirri mai albarka ba. Eh, dan wannan sirri ne mujarrabin wanda kuma in dai aka yi shi ɗin, to in Allah ya so ya yarda an gama da dukkan wani shari'a in Allah ya so ya yarda. ‘Yan uwa, sai a kiyaye. Kuma insha Allahu dukkanin sirrin da muka kawo cikin gidan nan dai muna kawo shi ne fi sabilillahi, kuma domin a ɗauka a yi amfani da shi. Kai ma in ka ji ka ɗauka ka yi amfani da shi, domin duk inda muka saki abu za ka na samun sa. To ka danna mana subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa, domin muna sakin abu in Allah ya so ya yarda za ka kana buɗe data za ka ji shi a wayarka in Allah ya so ya yarda. Eh, insha Allahu Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagoranci, Allah ya lamunce mana, Allah ka bar mu da.